Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin lafiyar mu. Sunana Halima Abdulra'uf, muna godiya ta musamman da kuka kasance tare da mu a cikin shirin. Yayin da zuciya ke bugawa yadda ya kamata, takan sarrafa jini a cikin jiki kuma tana sarrafa iskar oxygen. Tsayawar bugun zuciya kwatsam wata matsala ce da ke buƙatar kulawar gaggawa daga likita. Duk da cewa tsayawa a yadda zuciya ke aiki kwatsam ya sha bamban da ciwon zuciya, masana sun ce tsayawa a yanayin da zuciya ke aiki ba zato ba tsammani kan faru a lokacin da zuciya ta samu wani tsaiko kuma ta daina bugawa. Ciwon zuciya kan faru ne a lokacin da aka samu toshewa ta hanyar da jini ke zuwa cikin zuciya. A cewar ƙungiyar kula da zuciya ta ƙasar Amurka, kusan kaso 90 cikin 100 na mutanen da suka sami matsalar bugun zuciya a wajen asibiti suna mutuwa. Farfado da mutum da ya sami bugun zuciya ko CPR wata dabara ce da ke ƙara yiwuwar ceto rayuwar mutum. Bincike ya yi nuni da cewa a faɗin duniya an samu ƙaruwar yawan mutanen da ake ceton ransu bayan sun kamu da matsalar bugun zuciya, musamman waɗanda ba asibiti ba. Ceton ran ya ƙaru a cikin shekaru 40 da suka gabata. An fi samun mafi yawan adadin waɗanda ake ceto rayukansu bayan samun kulawar gaggawa daga likita tsakanin marasa lafiya da suka sami damar kulawa ta CPR kuma waɗanda ke zaune a ƙasashen yamma. A makon da ya gabata ne 'yar cikin mawaƙi Elvis Presley, wato Lisa Marie Presley mai shekaru 54, ta mutu bayan fama da matsalar bugun zuciya. A wani labari mai daɗin ji kuma da aka samu a irin wannan yanayi, an sallami ɗan wasan ƙasar Amurka Damar Hamlin daga asibiti kuma yanzu ya koma gida sama da mako guda bayan ya fuskanci matsalar bugun zuciyarsa. Ga ƙarin bayani akan wannan batu.
Wasan ƙwallon Amurka Damar Hamlin ya yi taho mu gama da wani ɗan wasa Tee Higgins a wata fafatawa da suka yi. Bayan 'yan dakiku, ɗan wasan na Buffalo Bills ya saura kwance babu motsi, kuma likitoci sun killace, kana 'yan wasa suna kallonsa. Ɗan wasan mai shekaru 24 da haihuwa ya samu bugun zuciya kuma an bashi kulawan farko na tausar ƙirji na CPR kafin aka wuce da shi zuwa asibiti a cikin motar ambulan. Mr.
Mr. Hamlin suffered a cardiac arrest on
Mu bugun zuciya a kan filin wasa, kana likitocin kungiyarsa ta Buffalo Bills sun yi saurin gano matsalar, kuma hakan ya ba su damar ɗaukar matakin gaggawa tun a kan filin wasan. Sun yi ƙoƙarin farfado da shi nan da nan. Lamarin ya buƙaci matakin farfado da zuciya na CPR, wanda a daidai wannan lokaci ne aka wuce da shi zuwa asibitin jami'ar Cincinnati, inda ya haɗu da Dr. Fritz da tawagar ma'aikata da abokan aikinmu na gaggawa. Ne a lokacin da zuciya ta samu matsala kana ta daina bugawa, sai mai shi ya daina numfashi, ya daina motsi, kana ya fita cikin hayyacinsa. Hukumar kiwon lafiya ta ƙasa a Amurka ta ce ana samun ƙaruwar matsalar bugun zuciya a Amurka da yawan shekaru, kana masu yawan shekaru ka iya mutuwa daga bugun zuciya, amma matasa masu wasannin guje-guje ka iya samun raunin ƙwaƙwalwa da zai iya sauka a cikin ƙirji har ya shafi zuciya, lamarin da ka iya kai ga mutuwa. Hamlin dai ya farfado daga bugun zuciya da ya samu kuma an sallame shi daga asibiti, yayin da likitoci ke ci gaba da yunkurin binciken ainihin abin da ya faru da lafiyar dan wasan.
Obviously grateful first and foremost that he's home.
Da farko godiya ce za mu fara yi cewa yanzu yana gida tare da iyayensa da ma ɗan uwansa, wanda abin farin ciki ne gare mu. Ina ganin lamarin farin ciki ne. Za mu bar komai a hannunsa. Da farko dai batun lafiyarsa shine gaba a tunaninmu game da halin da yake ciki. Idan har yana ganin ya shirya, za mu yi marhabi da shi idan lallai a shirye yake. Ce mutuwa ta hanyar bugun zuciya na ci gaba da zama na farko a faɗin duniya, kana yana da kashi 20 cikin 100 na mace-mace a ƙasashen yammacin duniya. Sun ce yawancin al'umma a ƙasashe masu ƙarami da matsakaitan ƙarfi na cikin ƙaruwar matsaloli da ke tattare da haɗarin bugun zuciya, kamar yawan kiba da hawan jini, wanda ke jefa su cikin haɗarin mutuwa ta bugun zuciya ta farab ɗaya. Kuma magani na farko a cikin 'yan mintuna idan aka samu bugun zuciya na farab ɗaya na tausar ƙirji da ake kira CPR yana da muhimmanci kuma yana iya ceto rayuwar mutum.